Gwamnatin jihar Kano ta haramta wa ɗaliban Abdul Jabbar yin maulidi. Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Umar Ganduje ta haramta wa ɗaliban Abdul Jabbar yin maulidi a jihar. Har yanzu dai ana ta ci gaba da samun sa'insa tsakanin gwamnatin Kano da Malam Abdul Jabbar, inda a halin yanzu ma gwamnatin ta hana ɗaliban malamin yin maulidi. To kasancewar a halin yanzu gwamna Ganduje ya yi tafiya, kuma a bisa doka idan gwamna baya nan to mataimakinsa ne ke tafiyar da mulki. Shi ne sa ɗaliban Abdul Jabbar suke zargin mataimakin gwamna akan hana su maulidin da aka yi. Don haka wannan dalili ne sa ɗaliban na Abdul Jabbar suka rubuta buɗaɗɗiyar wasiƙa kai tsaye zuwa ga mataimakin gwamna, a inda yanzu za mu karanta muku wasiƙar kamar yadda suka rubuta. Wasiƙa zuwa ga mai girma Deputy Gwamna. Assalamu alaikum. Bayan sallama, muna fata mai girma Deputy Gwamna yana lafiya. Dalilin da ya sa mu ɗaliban Sheikh Abdul Jabbar muka rubuta wannan wasiƙa tamu shine ranar Juma'a 10 ga watan 11, 2021 a unguwar Hausawa Mandawari. Mun haɗa gagarumin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda aka saba duk shekara ana yi. Sai da muka gama haɗa komai na gun maulidi da kayan sadaka. Kwatsam sai muka ga an girke motocin 'yan sanda, wai an hana mu yin maulidi. Ɗaliban Abdul Jabbar suka ci gaba da cewa, muka haƙura muka bi wannan umarni, muka tafi gun DPO 'yan sanda na Mandawari da na Gwale don mu ji me muka yi aka hana mu wannan maulidi, kuma su waye ba sa so a yi. To wannan amsoshin su ne suka gagara a bamu su. Har kawo yanzu ba mu san mutanen da ba sa so a yi wannan maulidi ba. A matsayinmu na musulmi masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkanin DPO ɗin ce mana suka yi. Daga sama aka ce kada mu bar ku ku yi maulidi, saboda gwamnati ita ce chief security ta state. Ma'anar wannan, deputy gwamna ne ya hana yin maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi ne muka ga kyan rubuta wasiƙa zuwa ga mai girma deputy gwamna, mu sanar da shi abin da yake faruwa. Ga wasu mutane sun tsokano rigima, amma dukkansu sun ɓoye sunayensu, amma sun sa sunanka, domin ko ba a sa sunanka ba, kowa ya san kai ne kake jin ragamar gwamnati yanzu. Kuma mu ɗaliban Sheikh Abdul Jabbar muna faɗa da babbar murya, ba mu da wata matsala da kai, don ba mu taɓa jin sunanka a cikin wannan baƙin zaluncin da ake mana ba. Kuma haka ya kamata gogaggen ɗan siyasa ya zama, shine kada ya fifita wata al'ummar akan wata, don ba a gane a ina masoyi yake a ina maƙiyi yake. Kuma gogaggen ɗan siyasa shine wanda yake ƙoƙarin kullum ya ga ya mai da maƙiyinsa masoyinsa. Duk ɗan siyasar da zai ƙulla rigima da wata al'umma don ya burge wata al'umma ba ɗan siyasa ba ne. Duk da mun san ba yadda za a yi deputy gwamna ya shiga wannan rigimar, wasu ne suke so su yi amfani da shi don su cimma burinsu. Daga ƙarshe sai ɗaliban Abdul Jabbar ɗin suka ce, lallai ya kamata mai girma deputy gwamna ya tsananta bincike akan wannan al'amari, don wallahi tallahi waɗannan mutane maƙiyanka ne, suna son su ɓata ma siyasarka. DPO ɗin Gwale da Mandawari sun san ko su waye. Har yanzu muna kan bakanmu, a shirye muke a yi mana adalci. Duk abin da ya faru ya wuce, mun bar wa Allah, mu ba ma rigima da kowa. Babban burin mu a bar mu mu yi addini yadda muka fahimta. To Allah dai kyauta. Mun samu wannan wasiƙa ne daga shafin Facebook na ɗaliban Abdul Jabbar, wato Ashabul Kahfi war Raqim.